Sai a zame ta.
A masu kallon mu da sauraron mu, a halin yanzu muna tare da wasu al'umma a ƙasar Ɗan Sadau waɗanda za su yi mana cikakken bayani akan abubuwan da suka faru a yau, waɗanda wasu jama'a suka zo suka yi zanga-zanga ko kuma suka zo House of Assembly inda suke nuna murna da godiya akan cire Emir Ɗan Sadau. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da farko muna so mu san sunan wanda za mu yi magana da shi.
A sunana Abdullahi Suleiman Ɗan Kurmi, a haifaffen Ɗan Kurmi. Zai yi magana ne akan wasu abubuwa da suka faru a yau ana ruwan sama, wanda al'ummar ƙasar Ɗan Sadau suka kalli abun a matsayin wani abu wanda ya ba su mamaki, musamman ga halin da ake ciki yanzu na tashi-tashi hankula, ganin cewa akwai wasu tsirarun mutane waɗanda suka yi amfani da son zuciyarsu wajen ganin sun cimma wasu burace-buracensu. Alhamdulillahi, mai daraja gwamna Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle, birnin ƙasar Hausa, a mutum ne wanda tun da ya shiga wannan gwamnati ya ɗauko aniya da ƙudurorinsa na samar da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu, musamman jihar Zamfara. Kowa ya sani abubuwan da suka faru kusan sama da shekara 10 a jihar Zamfara na yankin Ɗan Sadau na fama da wani hali na rikicin ta'addanci, wanda ni nan da kuke gani na rasa mahaifina akan wannan hare-haren da aka kawo, wanda kan hanyar ta zuwa Ɗan Kurmi aka harbe shi. Yanzu shekara ta biyu annan yana kwance a cikin kabarinsa. So ƙoƙarin da mai girma gwamna ke yi na samar da zaman lahiya, an yi lokacin da ni nan ɗi ƙauna ta za a aurat, saboda tashin hankali sai da na zagaya ta ɗaki takwas, na zo ta Bena, na dawo, na zo Ɗan Kurmi don ɗaurin auren ƙaunata, kuma na haka na kashe kuɗi na koma, wanda duka ₦1,000 zan kashewa in je Ɗan Kurmi ta nan wurin. So sanadiyar zuwan mai girma gwamna ya samar da kwanciyar hankali saboda ƙudurin shi na amana na samar da zaman lafiya ga al'ummar jihar Zamfara, wanda wannan ya taimake mu sosai, wanda akwai wuraren da kunun ma ba mu iya yi, amma sanadiyar zuwa mai girma gwamna ya taimaka mana mun samu zaman lafiya wasu wurare sosai. Amma abin takaicinmu, abubuwa sun yi ta faruwa. Waɗannan mutanen da suke 'yan gida guda ne, waɗanda akwai su waɗanda ko miliyan 1 za ka ba wani ko miliyan 10 daga cikinsu, babu mai ɗaukawa ta yi Ɗan Sadau. Daga ciki akwai Sani Labaran Ɗan Sadau, Babbar Duka, wanda aƙalla ya yi shekara nawa bai ji garin Ɗan Sadau ba, balantana ya isa Babbar Duka, ganin cewa irin taɓargazar da ya na abubuwa nashi na son zuciya, wanda abun mamaki babu abin da za ka ganin su na ci gaban ƙasar Ɗan Sadau ko guda, illa burinsu abu na tayar da hankula da cutata ma al'umma, wanda shi a burinsu, shi yasa aka gansu a cikin wannan wurin. Sai daga ciki akwai wasu mutum guda uku, 'yan uwa daga cikin sanata Ɗan Sadau, waɗanda 'yan gida guda ne, kullum ba su da wani buri bayan haifar da fitina cikin garin Ɗan Sadau da wasu dazuka wasu wurare, wanda hauhawar da wannan fitintunu suka ƙara yawa, suna ɗaya daga cikin mutanen da suka taimaka har waɗannan abubuwan su ƙara rising sosai cikin wannan ƙasa tamu, wanda abin takaici ne. Muna kira ga mai girma gwamna, a gwamna mai adalci, gwamna mai son zaman lahiya, gwamna kai ne wanda ya zo domin taimaka ma talakawa su ji daɗi, su samu kwanciyar hankali a cikin wannan jiha. So ina kira gare ka mai girma gwamna da ka dubi wannan al'amari. A wannan abin sun taru ne domin yin son zuciya don haifar da fitintunu ga wannan ƙasa tamu, ko kuma wani ra'ayi nasu wanda mu ba za mu ji daɗi akan wannan abin da suka zo suka yi ba. Muna kira gare ka mai girma gwamna ka dubi wannan abin, kada ka kalle shi a matsayin wasu abubuwa suna yi ne don ra'ayinsu na siyasa. Mu mun sani kana ƙoƙarin samar da zaman lafiya a jihar Zamfara ba don komi ba, don al'umma su yi bacci da idanunsu guda biyu.
Na'am, ka ce akwai wasu 'yan gida guda kamar su uku waɗanda kuna ganin su ne sun kai sanadiyar jagorantar wannan ne zanga-zangar da suka yi a yau. Ko za ka iya faɗa mana sunayensu?
Eh, daga ciki akwai Ya'u Bala, Ya'u Abbas, daga ciki akwai Bala Muhammad, kuma akwai Kabiru Bala. So waɗannan mutane waɗanda suke ko a lokacin da suka jagoranci wata jam'iyya tasu mai zuma, abin da aka yi mana na renin wayo da mai da mu bayi suka diba ka diba, Bala Muhammad shine ɗan majalisa Marubun Gudu, Sanata Sa'idu Muhammad Ɗan Sadau shine gwamna, shine shugaban jam'iyya, kuma a haka suke son su ci gaba da bautar da mu, wanda mu wannan abun da suke son su yi na so a ci ma dugadugai da munafuci a ci dugadugan Amen Ɗan Sadau, wanda mu talakawa muna tare da ubanmu, muna tare da shi 100%.
Abin da burin su suke so ya cimma, a dakatar da shi, su zo su cika kama cin karensu ba babbaka na cutar da talakawa cikin ƙasa, su bautar da su. Yanzu idan ka je Babbar Doka, akwai wuraren da aka zo aka yi abubuwa, mutane na an bar da su bayi cikin daji. Abin takaici a ce irin Bala Sani Babbar Doka shi za a zo ana haɗa kai da shi, ana zo ana jagoranta wannan abubuwa na harkar baƙin ciki. Abin takaici wanda ba mu taɓa jin Sani Babbar Doka ya hito a yanar gizo ko gidan rediyo ya ƙalubalanci wasu abubuwa da aka wa mutane talakawa Ɗan Sadau na wasu haƙoƙansu da aka tauye musu ba. Ga abubuwa na cikin yankin Ɗan Sadau wanda aka rasa, ba mu taɓa ganin sun hito gidan rediyo ko sun je majalisa sun ƙalubalanci abin ba. Sai yanzu saboda burin su ɗai za su zo su mutane cikin sun je majalisa. So mun sani cewa shugaban majalisa ba mutum ne wanda bai da hankali ba, mutane ne wanda suke da hankali, masu ilimi. Mun sani za su saurari abin da za su kawo musu, kuma muna fata za su muna adalci. Kuma muna kira ga mai girma gwamna da a dubi yiwuwar maida muna ubanmu, don mutum ne mai kishin ƙasa, domin zai taimaka al'umma ƙasar Ɗan Sadau su samu bacci da idanunsu. A idan aka ce suna cewa Emir na daga cikin mutanen da suke da hannu wurin harkar ta'addanci, a abun takaici duka ko wata 4 ba su suka wuce ba, akwai uban ƙasar Ɗan Kurmi, ɗaya daga cikin yan uwansa ne, wanda an ɗauki iyalin shi wajen yaro bakwai, aƙalla miliyan 7 ya biya wajen karɓo shi. Sai ya sa shi ne zama dalilin da zai cewa shi ma na cikin harkar wanda suke amfani da ta'addanci. Bayan haka jiya jiyan nan ba da jimawa ba, daga cikin 'ya'yan emir ma an yi garkuwa da su, waɗanda idan yana daga ciki yana da hannu cikin wannan ta'addancin da ake zargin sa da shi, ba zai yi ba a ce barayin na hasu su da ke dan shi. Hakan ma akwai ɗaya daga cikin ɗan uwansa wanda ake ce masa Suleiman Muhammad Ma'aji, Umar Ma'aji, an ɗauke matarsa tana da juna biyu, kusan ta kusa haihuwa. Haka yaro duka ko shekara 5 bai ba aka yi garkuwa da shi. Akalla sun nemi kuɗi naira miliyan 4, waɗanda sun nemi naira kuɗi naira miliyan 300. Akwai kuma waziri wanda an yi garkuwa da shi, sai da aka biya wajen miliyan 4, duk kusa da emir suke. So idan emir na daga cikin wanda ke sa da suke da hannu akan wannan ta'addancin, to ta ya za a yi irin wannan abun? Ba abu ne wanda hankali zai ɗauka ba akan wannan abun. Babu wani abun da za mu ɗauka akan cewa wanda waɗanda mutanen tsiraru suka yi akan son zuciyarsu. Saboda haka muna kira ga mai girma gwamna da a muna adalci. A dubi mai girma gwamna, mai girma emir mutum ne wanda ke son kishin ƙasa, ya yi sadaukar da kuɗaɗen shi, ya yi abubuwa domin al'umma su haɗa kawunan su cikin ƙasa. Haka ma akwai wasu wurare waɗanda ya yi ta zuwa ya jefa kanshi cikin hatsari domin al'umma su samu kwanciyar hankali da sauransu. Waɗanda mutanen muna da labarin akwai abin da ya faru irin Malele, irin su Ruwan Tofa, waɗanda akwai daga cikin su waɗannan mutane guda uku suka tafi suka zuga wuta, waɗanda bayan gwamna, girma gwamna ya sulhu, sun je sun rura wuta akan mutanen nan, su ɗauki matakai su yi makamai, wanda gwamnatin tarayya karankan ta yi haramci da duk mai ɗaukar makami ya je ya haifar da fitintunu, ta ba da dama a kashe shi kowane ne. Waɗannan mutanen muna labari irin da suka tafi suka je suka rura wuta, waɗannan ba Allah suka ɗaukar mataki na ɗaukar makamai, waɗanda sun yi hasarar rayukan mutane sosai cikin waɗannan wuraren da sauransu.
To in na fahimci ka, kamar kuna zargin wasu ne suka rura wannan wuta ta abubuwan da ke faruwa a ƙasar Ɗan Sadau, ko kuma ta cin mutunci ga shi mai martaba Emir na Ɗan Sadau. A wane ne kuke zargi shi a sila na jawo wannan hitina?
Yanzu idan ka duba abin da ya faru irin a Galadima, wanda an kasa rayuka a lokacin zamanin gwamnatin da ta gabata, abin da ya faru a lokacin da aka za a yi mitin na 'yan sa-kai, wanda kowa ya sani gwamnati a wannan lokacin ta yi haramci game da harkar sa-kai, saboda ganin cewa ta yi sulhu, abubuwa za su daidaita. A lokacin wanda ya jagoranci wannan zaman a 'Yar Galadima shine Sanata Ɗan Sadau, wanda ya jagoranci wannan zaman. A wannan yanayin an kashe sama da mutum 100 da wani abu a 'Yar Galadima. Shine mafi munin kisa da aka yi a ƙasar Ɗan Sadau, wanda ba tare da sa hannun emir ba. Emir ya ba da umarnin cewa kada a yi mitin, domin 'yan bindigan nan sun kawo zance cewa za su haifar da fitintunu suka wannan mitin. A haka ya jagoranci cewa a je a yi wannan ta'addanci. A wancan lokacin shi karan kan shi Sanata Ɗan Sadau ya sha zargin mai girma gwamna lokacin Abdulaziz Yari, ya sha zargin shi cewa shi ke ta'addanci. Shi yanzu ta'addanci ya ƙare ne? A lokacin da ake wannan abubuwan ya ito ya yi ikirarin cewa shi yasa aka yi mitin a hirarsa da BBC da suka yi a wannan lokacin, shi yasa aka yi mitin a ɗauki mataki kashi a kama shi.
A wannan lokacin an bar shi yana ta abubuwa. Sannan an zo an yi harka ta public hearing wanda aka yi, mutanen Ɗan Sado sun zo, haka mutanen Koyan Bana sun zo, haka mutanen Ɗan Kurmi da Ɗan Gulbi sun zo, waɗanda kusan mutane da yawa waɗanda ba a taɓa tsammanin ma mutane na ƙauyuka da suka zo. Sai aka zo gudanar da su, shin su me ya hana waɗannan mutanen da suka zo majalisa yau su ba su je wannan wurin ba, domin su ma a ba su dama su faɗi ƙorafin su, tunda public hearing ne, chairing committee wanda suka yi wannan gwamnati ta hitar su saurari ƙorafin mutane game da shi mai girma emir a wannan lokacin, me ya hana su su zo wannan wurin lokacin? Saboda haka mu ba mu gamsu da abin da suka je suka yi ba. Wannan ra'ayi nasu ne suka zo da shi na siyasa, wanda mu an jima ana ta bautar da mu a ƙasar Ɗan Sado irin wannan abu, musamman irin su wannan mutanen da suka zo su tsirarun su sauransu.
Yanzu me kuke nema ga gwamnatin jihar Zamfara ta yi muku?
Muna kira ga gwamnatin jihar Zamfara da ta dubi girman Allah ta yi mana adalci. Mun sani mai girma gwamna mutum ne adali, kuma shugaba ne wanda koyo shi in samu gaskiya to zai ga iya wayan shi duk inda za ta zama sai ta samu gaskiya. Kuma mun tabbata mun gani haka shike, bai da wani tsoro game da inda harkar gaskiya ce. Wannan muna neman ya yi jagoranci ga harkar gaskiya cikin wannan al'amari domin al'umma wannan ƙasa ta mu ta Ɗan Sadau su samu kwanciyar hankali da sa'ida. Al'umma da dama suna cikin ɗarɗar ganin cewa rashin shugaba musamman irin emir a wannan yanki, to akwai faraka wadda za ta iya haifuwa nan gaba ta rashin samun natsuwa. Ganin irin waɗannan mutane tsiraru da suke amfani da masu, suna zuwa suna yi ma bayan Allah abin da suka ga dama, suna zuwa haƙoƙansu da dama suna dannewa. Wanda in ka kula kamar irin shi Honorable Kabiru Hashimu, wanda tun bayan rasuwar mahaifinsa zan iya gaya maka cewa har yau bai sake ta ƙasa Ɗan Sado ba. A wancan lokacin ko da mahaifinsa ya rasu, shi idan da mahaifinsa zai taso yanzu da kabarinsa, sai ya dawo ya Allah wadai da abin da Kabiru Hashimu ke yi ma ka yi na bai dugadugansa na cewa ana haɗa kai da shi ka wannan abu. Saboda mahaifin shi koyo shi bai da wurin zama in ba wannan fada ba. Idan mugun mutum ne shi, mahaifin shi zai zo na fada emir tare da shi. So saboda haka wannan ra'ayinsu ne suka faɗa.
A cikin bayanan ka ce akwai wani ɗan uwa ga shi mai martaba emir wanda an ɗauke iyalansa da yara, mata da ciki ma. Ko da mu iya samun shi wanda za mu domin mu ɗan tattauna da shi mu
Yana nan, idan kun buƙata zan haɗa ku da shi ko domin samun cikakken bayani daga cikin abun. Kuma akwai wasu musamman waɗanda makwabta ne gare shi, waɗanda sun ji irin yanayin maganganun da suke yi lokacin da aka zo garkuwa da iyalin shi wannan ɗan uwan emir ɗin. Za su yi maku bayani, kuma idan ma shi wancan ɗin wani makwabcin shi da za ku buƙaci magana da shi, za mu haɗa ku da shi domin ku ji ainihin me gaskiyar abin da ya faru a daidai lokacin da aka zo garkuwa da shi matan iyalin shi wannan ɗan uwan sarkin.